Kuɗaɗe su ne madubin rayuwa a wannan lokacin. Kuɗi, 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 eh, kaga kuɗi na ban mamaki, kuɗaɗe waɗanda suka wuce tunanin mutum kwata-kwata. Eh, wannan su ne manya-manya kuma gingima-gingiman kuɗaɗe. In sha Allahu wannan tarin dukiya ne, dala ga euro, wannan euro ne na ɗari ɗari, euro ɗari ɗari. Kuɗi ne wanda in aka lissafa su a naira sun wuce duk yadda kake hakaitowa a ranka. Eh, saboda haka ka tsaya, ka tsaya, ka tsaya, ka jajirce, ka yi kaman kana yi, ka tsaya ka nemi kuɗi. Eh, wannan shine tarin dukiya, dala 250,000, ka ga euro. In sha Allah. To akwai mutane waɗanda suke cewa sun sa a yi musu aikin dukiya, sun ba wancan kuɗi, sun aika kuɗi, sun ba da can, sun ba da nan. To ba dai zan ce komai ba, amma dai wannan alama ce kuma manuniya ce da take tabbatar da aiki dai ku samu mutane waɗanda suka san aiki kuma suka iya aiki kuma suke rayuwa a kan aiki. Eh, akwai mutane daban-daban waɗanda za su yi ta cewa ca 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 su aikin kuɗi da sauransu. To wannan kuɗi ne dai kamar yadda kuke gani, dala, dala, dala. Eh, za ka ga euro, za ka ga dala, kowanne kalar kuɗi. In sha Allah za ka ji mutane daban-daban, musamman mutanen ƙasashe daban-daban. Eh, ka gani wannan dukiyan na wani mutum ne a nan Najeriya. Ka gan su nan kuɗi ne na mutum biyar. Eh, ka gan su nan miliyoyin daloli. In sha Allahu dala ce original, duba ka gani da kyau. Duba ka ga sinƙi-sinƙi na manya-manya kuma gingima-gingiman kuɗaɗe. Da fari dai assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu saka mu bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. To muna godiya sosai sosai. Yau ba asiri zan bayar ba. Eh, a wannan rana mai cike da tabarruki da albarka ta Juma'a, ta babbar rana. Bayani ne yau zan yi ɗan yi tsokaci a kan dukiya, yadda ake aiki na tasarifi da kuma yadda ake fitar da kuɗaɗe na tasarifi da kuma yadda mutane za su ce sun sa yi musu aiki ba su ga dukiya ta fita ba. Wasu kuma su ce su in sun yi aikin kuɗin a fake suke fita. To duka wannan ya danganta daga kalar turaren da ka samu ko kuma kalar aikin da ka samu. Mu kan dai aiki, ya ga wannan kuɗaɗen ƙasar Zimbabwe ne. Duk da dai kuɗaɗen ƙasar Zimbabwe ba su da daraja, kwata-kwata ba su da daraja. Eh, to wannan shine. Kuma akwai mutane waɗanda sai su kira mu a waya, sai an yi batun kuɗi, sai an gayi kuɗin da za su kashe, sai su noƙe su ce su ba su da kuɗi, sai ƙarshen wata, sai ƙarshen sati, sai wannan kuɗi ne za ka gansu cikin leda, dala, dala, eh, manya manyan gingima gingiman kuɗaɗe. Allah sarki, ka tsaya ɗan uwa ka nemi kuɗi, ki tsaya ƴar uwa ki nemi kuɗi, duba ki gansu sinƙi sinƙi. Sai ka ce biskit, ki daure ki tsaya ki jajirce ki yi kamar kina yi, ki tsaya ki nemi kuɗi, ka tsaya ɗan uwa ka nemi kuɗi. Eh, kuɗi su ne, ka tsaya ka mallaki manyan kuɗaɗe, ka gina gida, ka sayi mota, ka sayi filaye, gonaki, ka fi ƙarfin abin da za ka ci ka sha a rayuwarka ta duniya. Wassalamu alaikum.
Kuma subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.